Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Harijar Yarinya kashi na 19. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Wani daɗi yake ji wanda tun da yake bai taɓa jin daɗi irinsa ba, don ko lokacin da ya ratsa Zara tana budurwa bai ji wannan daɗin ba. Ga shi yana yi cikin kwanciyar hankali, yanzu idan ya yi lada zai samu ba zunubi ba. Haka gaba ɗaya suka ruɗe, in ban da ihu da gurnaninsu babu abin da kake ji yana tashi a cikin ɗakin. Ihu take tana farin tana daɗa danna kanta cikinsa, tana daɗa sa bakinta cikin bakinta, tana tsotsa ta ko'ina. Bakinta ta kai kan na shanunsa tana mulmula shi, tana lailayawa, tana ɗan tsotsa, tana ɗan gaggatsawa a hankali. Shi ma wani daɗi yake ji wanda yake kai masa har cikin ƙwaƙwalwarsa. Ji yayi gaba ɗaya duniyar, gaba ɗaya jinsa yake a sama ma ba a ƙasa ba. Ji yake inda ka san wanda ake shawagi da shi a sararin samaniya. In ban da ihunsa da kuka da gurnaninsa babu abin da kake ji. Don Zara sai da ta toshe kunnenta sabida ihunsa da gurnanin da yake yi mata. Ita ma ta ɓangaren ta haka take, ihun take yi tana gurnani idan wani abun ya yi, in ban da shi mata albarka babu abin da yake yi. Ita ma shi masa albarkan take yi, tana kar ya rabu da ita, tana mugun son sa, don Allah kar ya ƙyale ta, kar ya kuma ci amanarta, ya riƙe ta, amma ya riƙe ta daga ita sai shi, kar ya ce zai kusanci wata ‘ya mace in ba ita ba. Idan ya ce zai yi haka ba za ta taɓa jin daɗi ba. Haka ya ringa ta ringa sumbatu tana sako zantuka kala-kala, shi ma ta ɓangaren sa alƙawarurruka babu irin wanda bai yi mata ba. Zara, ke ce farin cikina, ke ce burina, ke ce annurin zuciyata. Zara, don Allah kar ki guje ni, kar ki juya mini baya Zara, don Allah ki kasance da ni ko da yaushe, ke ce farin cikina. Haka ya ringa suburbuɗo zance ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, zance wani ma idan ka ji sai ka yi dariya. A haka har sai da suka shafe wasu awanni suna abu ɗaya. Yau Zara ta samu daidai ita, don dama ya daɗe bai kasance ba, daɗin ma da yake yi mata ɗan wani ɗan abubuwa ya yi ya gama a cikin ‘yan mintunoni. Samun sake ne bai ba, ko da yaushe yana cikin fargabar cewar wannan abu da yake yi zunubi yake samu. Amma yau ya samu lokaci, sannan ya samu halalinsa, don haka dole ya ci ya bari, ya ci inda yake so. Haka ya ci kayan daɗinta, ya ci romanta, ya sha romanta, ya ci kayan marmarinta. Gaba ɗaya ranar sun gamsar da juna, ita kanta ta samu nutsuwar da ta daɗe ba ta samu ba. Ta samu gamsuwar da tun da take biye-biyenta da maza biyu sai su hau kanta suna abu ɗaya, amma ba ta taɓa jin gamsuwa da farin ciki da annushuwa da jin kamar an zare mata wani abu da yake damunta a cikin jikinta ba. Tana jin ta sakayau, tana jin ta babu wata damuwa a cikin zuciyarta in ba yau ba. Tabbas ta yarda cewar maza akwai namiji akwai muna namiji. Ta yarda cewar akwai bambanci tsakanin Faruk da wannan da akwai bambanci tsakanin mai kuɗi da wannan mijin da ta aura. Don haka ko ya samo ta, ya kuma sami ta sami yanda take so, don haka shi ma za ta yi masa yanda yake so. Bayan komai ya wakana ya matsa gefe yana fitar da wani nishi yana shi mata albarka. Sinne kanta ta yi cikin ƙirjinta tana cewa, ka fa mamaye ni gaskiya. Ya za a yi a ce kawai ina bacci sai dai in ji mutum ya duro mini ka, sai ka ce wacce za ka yi wa fyaɗe. Ni dai gaskiya ba ka kyauta min ba. Ya ce kin ji ki, sai bayan kin gama ɗiban daɗinki, kin gama ɗiban lagwadarki, sannan yanzu za ki zo ki ce mini wani wai sai ka ce wacce za a yi miki fyaɗe. Kin ga da Allah idan za ki ba da kai bori ya hau, ki ba da kai bori ya hau. Da aka yi ma ballantana yanzu, da da muke yin abu a ɗarɗar muka faranta wa junanmu, ballantana yanzu da muke matsayin ma'aurata. Idan kan titi za mu je mu zauna mu yi, babu wanda zai ce mun aikata zunubi, sai dai a ce Mun yi ba daidai ba, mun yi rashin kunya. Don haka ni fa yanzu kin gani nan, ji nake yi kamar in ƙara. Ta ce, kai haba dai, ai ka bari dai mu yi wanka, ko kazar amarcin ma baka kawo min ba, amma kai ka cinye tawa kazar. Kwantar da hankalinki amaryata, baby na, ai ni yau kin bani farin ciki, kin bani nishaɗi. Don haka ke ma zan miki babban tukuici wanda za ki ji daɗi. Ina wannan motar tawa wacce na siyo satin nan da ya wuce, har na zo nake nuna miki cewar mota na sai mota. To na mallaka miki ita halak malak ɗinki. Sau ɗaya na taɓa hawanta, kuma shi ma gidanku na zo da ita. Don haka na mallaka miki ita. Kai baby na, ka mallaka mini mota. Wayyo Allah farin ciki, wayyo murna, inna lillahi. Yau ni ce Zara da mota. Yau ni Zaran inna ce za ta tuƙa mota. Wayyo Allah, wayyo ni yanzu. Ai bari ki ji baby na, duk abin da kike so wallahi in dai bai fi ƙarfina ba zan yi miki shi. A yanzu ma ki faɗa mini abin da kike so da abin da kike buri a rayuwarki, wallahi duk sai na yi miki shi. Sai dai idan ya saɓa wa shari'ar Ubangiji. To. Ta kama hannunta cikin bakinta tana tunani, ta ce, baby na, ni yanzu abin da nake so kai mini wallahi bai huce in ganni yau na yi karatu, na zama wata, na yi ilimi sosai. Babana ya mutu da burin in kasance mai ilimi. Don haka ina so in cika wa mahaifina wannan burin. Ba ki da matsala baby na. Wannan ai ƙaramin alhaki ne akan burukan da nake so ni in cika miki shi. Wannan ba komai ba ne. Yanzu ki gaya mini a wane matakin makaranta kika tsaya? Ta ce secondary school kawai na gama. Ya ce to ki kwantar da hankalinki, idan muka gama cin amarcinmu za ki fara zuwa makaranta. Ai sai kin gaji da karatu, sai kin ce baby yau karatun nan ya ishe ni haka. Ta ce Allah baby? Ya ce insha Allahu. Ta ce amma na yi farin ciki, na yi murna. Yau zan cika wa babana burinsa. Zan cika masa burinsa. Kawai sai ta kama kuka ta rungume shi tana kai masa kiss ta ko'ina, yana shafa bayanta da gashin.
Haka suka gama jiyar da junansu daɗi. Daga bisani suka tashi suka shiga cikin bathroom suka yi wanka, suka dawo suka samu guri suka zauna suna hutawa suna mai da gajiya. Tashi ya je falo ya ɗauko kazar da ya zo da ita ya ajiye a faranti. Ya ce to ga kazarki baby na, na ci bashi yanzu kuma gashi na biya. Murmushi ta yi ta ce ai kuwa dai da baka biya ba da ku ka sha mita, don har kotun ƙoli sai mun je akan wannan bashin. Haka suke rayuwarsu cikin farin ciki da annashuwa. Inna Zara ba ƙaramin farin ciki ta ji ba da kasancewar Zara tana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Duk daga baya ta ji tsegungumi da abubuwan da suka faru da Zara wanda ita kanta bata sani ba. Dan da farko ƙin yadda ta yi, gani take kamar ziga ce ta mutane da kuma munafunce-munafunce. Dan ba zuwa aka yi aka tare ta ana aka gaya mata ba, ji ta ana faɗan cewar Zara babu irin namijin da bata bi ba. Amma yanzu gashi Allah ya rufa mata asiri, ta yi aure ta samu miji wanda za ta huta. Shi kansa mai kuɗi bayan ya zo gidan ta kama shi da cin mutunci da faɗar baƙaƙen maganganu akan sakin da ya yi wa Zara. A take ya daɗa warware mata abin da yake faruwa. Ita ma ta ba shi haƙuri ta ce ita wallahi ba ta san abin da yake faruwa ba kenan. A cikin zuciyar take cewa oh, kaga rashin bincike kenan. Yanzu yarinyar nan da ta zo, da na ce a kira shi a ji dalilin da ya sa ya sake ta, da wataƙila duk haka ba ta kai ba. Amma Allah na tuba, astaghfirullah, Allah ka yafe mini. Haka ta dinga sadaka da ba da kyaututtuka Akan Allah ya yafe mata abin da ta yi na bata tsaya akan tarbiyyar Zara da sa mata ido da shige da ficenta ba. Kwance suke akan gado, kanta yana kan cinyarsa, yana shafa mata kai. A sunan kitso yake mata, in banda jagwalgwalo babu abin da yake mata a kanta. Ta ce, "Kaga baby, don Allah ka ƙyale ni haka. Kaga kan nan ni ciwo ma ike mini, kawai ka bar shi haka. Sai jagwalgwala min kai kake yi, wai nan kitso kake min." A'a to, ai gara in koyi kitso tun kafin baby na ta biyu ta zo. Kin ga na koya akan baby ta farko. Kin ga sai in ringa yi mata na hutar da ke. Yana shafa cikinta wanda ya ɗan fito ɗan ɗaɗas da shi. Dan ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Murmushi ta yi ta ce, "Aukai har kai tunanin cewar mace ma za a haifa? To ni bari ka ji, ni na fi son in haifi namiji." A'a, ni na fi so ki haifa min mace kyakkyawa kamar ki. Ta ce, "To shi kenan, ni dai Allah ya raba ni da shi ma lafiya. Sannan kuma Allah ni kowanne ya bani ina farin ciki da samunsa. Ai Zara, wallahi idan mutum yana haifar dabba, to ko maciji kika haifa min a cikin gidan nan, wallahi zan riƙe shi hannu biyu sabida ya fito ta tsatsonki." Daɗa sinne kanta ta yi a cikin cinyoyinsa, ta zura hannunta cikin abinsa ta sa ta jiro silindiyana ɗinsa wacce take ta zungurin kanta. Tana kama ta ƙam ya ku sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Don har ga Allah dama so yake yi ya ɗan rage zafi. To amma sabida kwanan nan tun samun cikin Zara ba ta iya ba shi kulawa kamar yadda take ba shi a baya. Kuma hakan yake haƙuri a babu yanda zai yi, sabida baya son takura mata, sannan kuma baya son wani abu ya same ta. Don haka yake biye mata a duk abin da take so. Ita ma kuma tana ɗan jin yanayin yanzu tana son ta ɗan kasance da shi. Don haka babu wani jeka jima. Shi ma ya kama kan na shanunta yana mulmulawa yana lailayawa. Bananarsa ta saka cikin bakinta tana kai komowa da ita. Ba ƙaramin daɗi yake ji ba, ita ma ta ɓangaren ta haka. Don jinta take tana mata garɗi kamar bananar gaske. Haka ta dinga lailaya ta, tana mulmula ta a cikin bakinta. Shi ko in banda gurnani da fitar da ajiyar zuciya da numfarfashi, babu abin da yake yi. Haka ya bata ya juya bayanta ya saita kan bananarsa cikin ɗan bashinananta wanda yake kallonsa yake maiƙo, don yanzu idan ya kasance da ita ba ƙaramin daɗi yake ji ba, don jinta yake da ruwa tunjim cikin ɗan bashinananta. Haka ya saka bananarsa yana sukurkuɗawa yana lailayawa, tana wani sauke numfashi mai sauti wanda yake daɗa ƙara masa ƙaimi wajen yin abin da yake yi. Hajiya yanzu ta samu farin ciki da annashuwa don ta tabbatar da cewa Zara tana da ladabi da biyayya, kuma ta dace da ɗanta ya kasance mijinta ta kuma kasance surika a wurinta. Samun cikin Zara ba ƙaramin farin ciki ya sa Hajiya da Alhaji ba, don sun ji farin ciki matuƙa, za su kuma samun ƙaruwa tun bayan shekara kusan 30 da samun ɗansu guda ɗaya tamkar tsoka a miya. Kaya kuwa babu irin kayan da Alhaji baya siyo wa abin da yake cikin Zara. Duk lokacin da ya je Dubai, Switzerland, duk wata ƙasa da ya je sai ya taho wa da abin da yake cikin Zara tsaraba. Ɗaki aka ware sai da aka cika shi dam da kayayyaki na sawa da na wasa na yara. Bayan komai ya wakana a tsakaninsu, ta matsa tana sauke nishi.
Ta kamo hannunsa ta riƙe ƙam sakamakon jin mararta da ta yi wani mugun murɗawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba.
Bismillahir.